Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am, insha Allah ‘yan uwa, za mu yi muku karatu mai muhimmanci a cikin ɗaya daga cikin waɗannan application da muke siyarwa. Za mu yi karatu akan yadda za ka gane tafiyar tauraro daga gida zuwa gida. Ana fahimta nan? Misali, mu buɗe wannan application ɗin da na kammala shi jiya. Idan muka buɗe, za mu ga gashi ya fito. Ko da yake wannan jiya na yi karatuka a kan shi, ya kamata mu canja application. In ya so ko da daga baya ne, amma za mu yi wata magana ma iya buɗe shi. Misali mu taɓa wannan application ɗin mai zana zala. A yayin da ka zo ka zuba ummahatunka, na riga na yi bayani a yadda ake zuba ummahatu. Ma'ana wa'innan taurarin na farko yaya ake samun su. Na yi bidiyo a kai jiya ne ma. Saboda haka za a iya duba YouTube ɗina ko kuma zan yi ƙoƙari sai in ɗora link ɗin shi a cikin description na wannan bidiyon. In ya so mutum zai iya dubawa sai ya ɗauki wannan link ɗin ya kalli wannan bidiyo. A lokacin da ka zuba ƙasarka muƙaddara a wannan application ɗin, za mu yi magana a kan shi kuma abin da yake. Ga masu kuma tambaya ta nawa nake tura application, shine 3,000. Ƙwarai, ka ga in mutum yana buƙata zai iya kira na ga lambar waya ko kuma 08109988689. To muƙaddara mun samu ummahatun mu haka, mun samu ummahatun mu gata. Nasara Kari Jarayya, Ƙali Dakili, Kausaji. To ga ƙasa ta fita. Ga ƙasa ta fita. Babban abin da za ka gane a kan wannan application ɗin shine akwai wani karatu da muke cewa iza nazala. A lokacin da ƙasarka ta fita haka ka tashi wa mutum bincike. Kawai in kana so ka gaya masa waɗansu abubuwa da suka dangance shi kuma ya yi mamaki. Saboda mutane da yawa sun yaba wannan application ɗin akan abubuwan da suke ciki. Kawai ka taɓa kowane tauraro. Karatun biyu za mu yi. Idan na taɓa wannan, kun ga gashi ya fito da bayanai. Ana gani? Ka zo ka ɗauki ma wannan bayanin na ƙasa. Shi wanda ka yi wa binciken, ka gaya masa ya sa doguwar tafiya a gaban shi, amma yana tunani a kanta. Zai gaya maka tabbas haka ne. Wannan bayanin. Kuma ka ce masa zai siya takarda ko kuma ya siya. Ana fahimta? To, kuma sannan ka ce masa wayarka babu caji. Kun gani? To wannan iza nazala ce wacce idan ka zuba wa mutum ƙasa, kai in baka iya karatun ƙasa sosai ba, za ka samu abubuwan da za ka ringa gaya wa mutane. Ka ga kenan? Ko da ace baka iya ba, kenan ga hanyoyi yanzu da nake sauƙaƙawa 'yan uwa domin a fahimci wannan ilimi. Kuma ko da ba a iya ba in sha Allahu za a samu farin ciki a kai ko baka iya komai ba. Na riga na yi bidiyo a kan yadda za ka koyi zubawa. Amma dai duk da haka, tunatarwar da nake yi wa 'yan uwa, kar mu bar ilimin domin yanzu yana shiga zamani ana ƙirƙirar application, application. Kar mu bar ilimin kuma ya kamata mu ringa haɗawa da littattafai. Wanda littattafai ina saida littattafai kuma ta WhatsApp. To amma yanzu fitar application ɗin nan na ga mutane sun daina neman waɗannan littattafai. Alhali kuma littattafai su ne ginshiƙin ilimi. Saboda me? Yanzu yau application ɗin nan a wannan bidiyon da na yi maka na ce ka yi kaza, ka yi kaza, sai ka bi application ɗin nan. To nan gaba ɗanka ma in ya zo haka zai yi. Ko ma shi ya fi ka zama a zamanance. Kun ga kenan sai mu watsar da ilimin ya zamo ba mu iya shi ba sai da application. To baka iya ilimi ba sai da application sanda ba wayar a wajenka ya za ka yi? Saboda haka 'yan uwa ina ba mu shawara. A nemi littattafan sai a koya. Ana fahimta? To wannan kenan. A yayin da ka taɓa tauraro na gaba, Shi ma ga labari ya kawo akan wannan mutumin. Kowane tauraro ka taɓa, kowane gida, kowane gida yana da bayanan shi, gasu a jere guda biyar wanda za ka ba wa mutum. Kowanne ka taɓa, kowanne zai baka. To, karatun da na ce za mu yi a kan tafiyarsu shine, akwai masu tambaya ta tafiyar taurari. To na fara kawo a cikin waɗannan application ɗin, to amma da yake kun san abu ne na zamani. Idan ka yi zurfafa sai ka ga in ka sa wani karatu sai wani karatu ya lalace, sai abun ya ta baka wahala. Shi ya sa kuka ga ban sa hukunce-hukuncen tafiyoyin ba. To misali, ga wannan ai tauraro ne a gidan ɗaya Nasara Karija. In na taɓa, kun ga abin da yake magana. Wato abin da aka rubuta a nan, gidan ɗaya, wato ya sauka a gidan ɗaya. Tauraro Nasara Karija, maɗalubin shi shine wato ƙali dakili. Ana fahimta? Ƙali dakili a gidan uku da gidan 14. Wato maɗalubin Nasara Karija shine ƙali dakili da kuma ai wato ya sauka a gidan uku da 14. Kuma ga shi a ukun, ga shi kuma a 14. Kaga duka application ɗin ya baka labari, ya gaya maka ga inda da ya sauka. To amma me ban sa hukunci akan to me tafiyar da yayi me yake nufi. Amma in sha Allahu a hankali a hankali za mu ringa ƙara application ɗin waɗanda za su ringa ci gaba da waɗannan bayanan. Ko da ma dai ba wannan ba, za a ringa yin sabi in sha Allah. Ya ce maɗalubin shi ƙali dakili, tafiyar da ya yi, ya yi tafiyar gidaje tara. Wato idan ka ƙirga daga gidan Nasara Karija shine nan, za ka ga tafiyar tara ce. Ɗaya daga gidan ake taɓawa, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara. Kun gani ko? Ya yi tafiyar gidaje tara. To wannan shine ake gane tafiyar da tauraro ya yi, kuma tafiyar da ya yi mai kyau ce ko mara kyau. A kowane bidiyo yawanci ina gaya mana wa'inne ne kyawawan tafiya, wa'inne ne mumtajizai, wa'inne ne ba su da kyau. Wato wa'inne ne nahisai, sa'idai, mumtajizai, masu kyau, marasa kyau, tsaka-tsakiya kenan. Duk tauraron, duk tafiyar da take mara to mai kyau ce, ma'ana uku, biyar banda bakwai, tara, 13, 15, wa'innan masu kyau ne. A jimlace kenan akwai taslisi, akwai tasdisi a cikinsu. Saboda haka ba sai an tsaya ana cewa wanne ne taslisi, wanne ne tasdisi a rikita 'yan uwa ba, 'yan koyo. Amma in dai ka riƙe su haka to kawai ya riga ya wadace ka. Duk tafiyar da take mara wacce ba cikakkiya ba, uku mara ce to tana da kyau. Biyar tana da kyau, banda bakwai, tara, 13. Kun ga idan muka duba za mu ga wannan ya yi tafiyar 13. Ana fahimta? Daga gidan shi. Tauraro na gaba Rayya. In muka taɓa wannan, wannan na taɓa gashi. Gidan da ya sauka gidan biyu. Tauraro Rayya, maɗalubin shi Nasara Karija, ta zo a gidan ɗaya. Kun ga dama yanzu muka yi karatu a kanta cewa ga ta nan, ta zo a gidan ɗaya. Tafiyar da ya yi, tafiyar ya yi tafiyar gidaje 16. Kun gani? Ya yi tafiyar gidaje 16. Kuma idan muka ƙirga daga gidan shi ga gidan shi, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, goma, 11, 12, 13, 14, 15, wato afuwa 16. Tafiya 16 ne. Na yi mistake ne. Bari mu sake ƙirgawa tare. Ga gidan shi nan sai mu ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, goma, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Kun gani ko? Ya yi tafiyar gidaje 16. Kenan in ya zo kun ga gidan shi, tunda yana jikin gidan shi ne, kenan ya yi tafiyar gidaje 16. Sannan bayan haka tauraron da aka binne ma application ɗin sai da ya kawo shi. Wanda aka binne a wajen shine ɗariƙi. Wato idan ka haɗa Rayya da ta zo baƙunta, tunda ba gidanta ba ne, gidan Rahika ne, gidan biyun ba gidan Rayya ba ne.
Idan ka haɗa ta da mai gidan, abin da za su baka shine ɗariƙi in ka haɗa Rahika da Rayya. Kun ga kenan application ɗin har abin da aka binne ya gaya mana. To ta yi tafiyar nawa muka ce? Tafiyar 16. Kamar yadda na ce, tafiya mara mai kyau ce. To tafiya he kuma tafiya cika, wato irin 2, 4, 6, 8, babu tafiyar ɗaya. Tafiyar ɗaya shi dama a tauraro yana gidan shi kenan. Kamar wannan tafiyar ɗaya ya yi, kun ga? Tafiyar da ya yi yana gida, tafiyar ɗaya. To a ramli ba tafiyar ɗaya. Tauraro yana gidan shi ne, shine tafiyar ɗaya. Kun ga ba zai ka irga shi ba. To yanzu ya yi tafiyar 16. Mun faɗi tafiyoyi masu kyau, saura marasa kyau. Tafiyoyi marasa kyau malamai sun samu saɓani a tsakanin 14 da kuma 10. Ana fahimta? Idan tauraro misali ya yi tafiyar 7, wannan kowane malamai sun yarda cewa tafiya ce mara kyau, tafiya ce wacce take muƙabala. Duk abin da aka ce muƙabala kun san ko husuma ne a cikin shi. To tafiyar 7 ba ta da kyau, tafiyar 10 ba ta da kyau, tafiyar 14 ita ma ba ta da kyau. Guda ukun nan su ne marasa kyau. Akwai malaman da suke sa tafiyar 4. Ana fahimta na? To amma dai ala ayyi halin gaskiya ni bana sa tafiyar 4 a tsakanin marasa kyau. Ina sa ta ne a matsayin tsaka-tsakiya, wato mumtajizi kenan. Afuwa, bidiyon sai ya ringa yin dishi-dishi, ban san dalili ba, ko hasken wayar ne ya sa, Allahu a'lamu. Sai abu na gaba, mu taɓa tauraro na gaba wato ɗariƙi. Idan ka duba shi ma ga bayanan shi na iza nazala da za ka ba wa mutum, sannan ga shi ya sauka gidan uku, sunan shi alƙali ko ka ce ƙali dakili, maɗalubin shi ɗariƙi, ɗariƙi ya sauka a gidan shida, ya yi tafiyar gidaje 5. Ana fahimta? Kuma idan ka duba ga gidan shi na asali 1, 2, 3, 4, 5. Kun gani? Ana fahimta na? To abin da za mu fahimta, ya yi tafiyar gidaje 5. Mun yi magana a kan cewa tafiyar 5 mai kyau ce ko? Saboda haka ba ma buƙatar mu sake maimaitawa saboda gudun bidiyo kar ya yi tsayi. Kawai dai a nemi takarda da biro a ringa rubuta tafiyoyi masu kyau ɗin. Idan muka tsallaka Kausaji ga shi nan, kun gani? Ga shi ya sauka a gidan 4, tauraro, Kausaji, maɗalubin shi Humra ya sauka a gidan 7. Kun ga ga maɗalubin Kausaji a gidan 7. Ka ga a application ɗin nan za ka koyi abubuwa da dama, sanin maɗalubin tauraro, sannan sanin tafiyar tauraro, har ma wanda aka binne. Kun ga zaman Kausaji a 4 an binne ɗariƙi. Wato yayin da ka haɗa Kausaji da Bayara za su baka ɗariƙi. To idan muka taɓa Iskafi shi kuma ya yi tafiyar 12, tafiyar 12 ma mun faɗe ta mara kyau ce. 14 su ne marasa kyau, afuwa. To tafiyar 12 ita ma ana samun saɓani wajen cewa mai kyau wai tsaka-tsakiya ce ko mai kyau, amma ni ina ɗaukar ta ne a matsayin tsaka-tsakiya. Ana fahimta? To tafiyoyi tsaka-tsakiya su ne tafiyar 2, tafiyar 4, tafiyar 6, tafiyar 8, sai tafiyar 16, sai tafiyar 12. Ana fahimta? Wannan idan tauraro ya yi, to yana nuna cewa abin da ake nema yana matsayin wato mumtajizi. Misali, kamar abu ne a ce kai wannan abun sai an dage da addu'a, sai an dage da addu'a matuƙa. To, tunda mun faɗi tafiyoyi, bari kuma na yi mana bayanin yadda ake amfani da tafiyar. Misali, bari mu buɗe baƙin application ko Allah zai sa wannan matsalar ta kauce. Mu zuba ummahatunmu, me muka samu a can nasara karija ko?
Sai rayya, sai me, sai ƙali dakili, sai kausaji, sai mahaifi. To ga ƙasar ta fita a nan. A nan ɗin ma dai yana dishi-dishin. Ina ga hasken wayan ne kyamarar ba ta so gaskiya. To amma dai duk da haka za mu yi karatukanmu, wannan ba zai hana mu karatu ba. Bari in gwada kunna haske. In kuma na kunna haske ba za a gani mai kyau ba. Saboda hasken zai shiga cikin. In na kunna haske ba zai yiwu ba. To ai afuwa, bari zan kunna nefa. To ina ga hakan zai fi mana. A hakan ma dai yana yi, amma babu damuwa, bari mu ci gaba. Tunda mun yi bayani akan tafiyoyin tauraro, to yaya ake gane tafiyar da ya yi? Kamar misali, mu ce wannan tauraron. A'a, to ai kuma karatu zai yi wani iri. Tafiyar gidan tara daga gidan shi na asali. Ko da yake shi ma wannan application ɗin yana wa'innan bayanan. Maɗalubin shi ƙali dakili. Shi wannan haɗa nazari da nuɗuƙi ma duk yana kawowa. To masha Allah. Daga nan gidan, wato daga gidan shi nan ya yi tafiyar tara. Muka ce ya yi tafiya mai kyau. Kun ga me yake nema? Ƙali dakili. To, tunda maɗalubi a ƙasa shine ake kira abin nema. Wato kowace ƙasa in ka buga yawancinta sai ka nemi maɗalubi, ba duka ba, yawanci. Kaman ka zuba ƙasa akan biyan buƙata, dole za ka nemi ina maɗalubinka yake. Ana fahimta? To ga maɗalubin shi. To sai mu irga mu ga daga gidan shi zuwa kan maɗalubin shi tafiya nawa ya yi. Saboda a nan ne za mu san cewa tafiyar da ya yi, abin da muke nema ɗin zai samu ko kuma ba zai samu ba. Ana fahimta? To wannan har yanzu dai bidiyon. To bari mu gani a haka. Idan muka duba daga gidan shi ga gidan shi ɗaya, ko da yake kawai mu ce ya yi tafi ɗaya, ga wannan, ga maɗalubin shi a nan, ashe ga wani maɗalubin shi a nan. Saboda haka wannan ya fara zuwa. Wannan ya fara zuwa, saboda haka shi zai fara yin magana. Sai mu ce ɗaya, biyu, a'a, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Kun ga ya yi tafiya shida kafin ya tarar da maɗalubin shi. Kowane tauraro idan za ka irga tafiyar shi sai ka dawo asalin gidan shi kafin za ka irga tafiyar shi. Kun ga ya yi tafiyar nawa? Tafiyar shida. Dama tafiyar shida meye na ce? Tafiya ce wacce take tsaka-tsakiya. Kun ga kenan abin da wannan abu yake nuna, wannan al'amari gaskiya yana buƙatar sai ka tsaya masa da addu'a. Sai ka tsaya masa da addu'a matuƙa, saboda maɗalubinka ya yi tafiya wacce take mumtajizin tafiya. Ana fahimta? Ya yi tafiya mumtajizin tafiya. Kuma ƙasar ta ƙara tabbatar da haka. Dalili, idan muka duba Nasara Karija, ga Nasara Karija a nan, sai mu ce me ittisalinta? Ma'anar idan muka taɓa, bari application ɗin ai yana bayani zai gaya mana. In muka taɓa, me ittisalin Nasara Karija? Ittisalin Nasara Karija shine sa'ili, infisali shine kausaji. Saboda haka ittisali ma'anar shi samu, infisali kuma rashi. Ana fahimta? Wannan ma'i turabin da kuka ga an rubuta, ma'ana inda aka taɓa ya zamanto, wato ya zamanto ittisali ko infisali. In kuka duba ma'in Nasara Karija aka zaba ya zama sa'ili. Nan kuma turabin Nasara Karija aka taɓa ta zama kausaji. Saboda haka ittisalin shi shine sa'ili, infisalin shi shine kausaji. To a cikin kausaji da sa'ili wanne ne ya zo a ƙasar? Ittisali yana nuna abu zai samu, infisali ba za a samu ba. Sai mu duba a duka ƙasar, idan muka duba za mu ga Babu sa'ili a ƙasar, wanda yake nuna samu kenan. Amma kun ga ai ga kausaji ya zo. Kun ga kausaji shi kuma infisali ne, hani yake nunawa. Hanawa yake. Kun ga abin da ƙasar ta faɗa ta sake maimaita shi. To, sai muka ce tafiya nawa yayi ya tarar da infisalin? Kun ga a gidan shi a nan yayi, mun ce yayi tafiyar 9, to mu irga daga nan ba sai mun koma baya ba. 9, 10, 11, 12. Kun ga yayi tafiyar 12 kafin ya tarar da infisali. Kun ga tafiya ce ma rarrauna, wacce ba tafiya ba ce wacce za a dogara da ita, wacce za a ce a yi tafiya ce mai kyau. To wannan shine yadda ake gane tafiyar tauraro. Ana ɗaukar tafiyar tauraro a abubuwa 4 zuwa 5. Abubuwan da ake ɗauka, dole idan tauraron da ya ma ɗali'i, ma'anar ɗali'i shine nan gidan ɗaya. Kowanne ne ya sauka a gidan ɗaya sunan shi ɗali'i. Kowanne ne ya sauka a gidan ɗaya sunan shi ɗali'i. To, za ka nemi maɗalubin shi sai ka ga tafiyan nawa ya yi. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, za ka nemi ittisalin shi ka ga tafiyan nawa ya yi. Sai abu na uku. Abu na uku, za ka nemi infisali ka ga tafiyan nawa ya yi. Sai abu na huɗu. Abu na huɗu, za ka duba shi karan kanshi tauraron tafiyan nawa ya yi. Misali shi wannan ɗin. Kaga idan akan rayuwa ka zuba wa mutum, kaga ya zo gidan ɗaya. Kaga idan ka irga shi kanshi tauraron ma tauraro ne na tafiya, kuma ya yi tafiyar 9. Ya ƙara jaddadar maka wannan mutumin fa tafiya ce ta kawo shi gurinka. Ana fahimta? Saboda wannan na ɗayan shine sarki, kuma shi yake magana a kan mutum. Kafin nan daga baya sai ka tsallaka sai ka je ka nemi maɗalubin shi. To haka in wannan ne maka ɗali'i ya zo gidan ɗaya, misali muka ce mun samu Rayya a ɗaya. To idan ta yi ɗali'i sai mu ce to meye maɗalubinta? Sai ka irga daga nan. Kowane tauraro za ka irga daga gidan shi ne sai ka nemi maɗalubin shi. Kana dubawa za ka ga nan gidan shi ne maɗalubin shi. Idan ka irga 7, ka ga ga gidan Rayya ɗin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kun ga Nasara Karija ita ce maɗalubin Rayya. To sai ka ce Rayya ɗin tafiyar nawa ta yi? Ba sai mun irga ba, ta yi tafiyar 15 ne. Kaga ta yi tafiya mai kyau a iya ita karan kanta. Kaga kenan wanda ka zuba wa ƙasa, alhamdulillahi yana cikin ƙoshin lafiya, tafiyar 15. Kuma bayan haka tauraron sa'idi ne. Duk tauraron da ka zuba mutum ƙasa akan rayuwa, kaga tauraron sa'idi ya zo gidan ɗaya mai kyau kenan, to lalle wannan mutumi alhamdulillahi rayuwar shi. Sannan bayan haka, kar in batar, kar in rikita mutum, bayan ka ga sa'idi ne dole za ka duba ɗabi'ar gidan da ɗabi'ar tauraron. Kun ga Rayya hawa'in tauraro ne, gidan nari ne. Kun ga har yanzu ya ƙara tabbatarwa wannan mutumin alhamdulillahi rayuwar shi. Wannan na tafi mana wani karatu ne, bari in dawo kan karatunmu. Shi ita Rayya me take nema? Nasara Karija. Kun ga a ƙasar bamu da Nasara Karija ko ɗaya, saboda haka ba mu samu maɗalubi ba. To ittisali fa, ittisalin mu gashi nan a gidan biyu, wato wannan ƙali dakini idan muka taɓa ta za ta nuna mana. Kun gan shi, shine ittisalin mu. Yayi tafiyar. To da muka duba tafiyar nawa aka yi aka tarar da ittisali, ba za ka ce wai an yi ɗaya biyu ba, a'a, sai ka tsallake shi ka dawo asalin gidan Rayya ɗin, ka je ka irgo. Idan ka samu wani ƙali dakilin a tsakanin nan, to da shi za ka yi amfani. Kun ga ga ma shi mun same shi. To sai mu ce ya yi tafiya, sai mu ce 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kun ga tafiyar 10 sannan aka tarar da ittisali, samu kenan. To muna da infisali a ƙasar, mun caje kan ba mu da ijtima'i, saboda shine infisalinta, shine infisalin Rayya. A gashi nan ya bayyana. To sai mu duba mu ga shi tafiyan nawa aka yi aka tarar da shi. Ɗaya, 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 biyu, uku, huɗu, Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Tafiyar takwas aka yi aka tarar da infisali. Shi ma dai kun ga tafiya ce wacce take tsaka-tsakiya. Shi kuma wannan tafiya ce ma mara kyau tunda tafiyar 10 ne. Kun ga kenan rashin ya fi gamsarwa a kan samun. Ana fahimta nan? To, bayan haka akwai kuma shi karan kanshi maɗalubin ko ittisalin, ka ga tafiyan nawa ya yi, domin a gidan ka ga wane matsayi yake takawa. Wane matsayi yake takawa kafin ka yi hukunci. Kun ga idan muka duba, za mu ce ƙali dakili tafiyan nawa ya yi a nan. Sai mu ƙirgo daga gidan shi: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14. Har yanzu dai ya yi tafiya ce ta 14, tafiya ce ta hani. Tafiya ce ta man'i, hani, wanda yana nuna gaskiya abu sai a hankali. Ba zai samu ba, tafiyar 14. Kun ga shi karan kanshi ya yi tafiyar 14. To kun ga babu maɗalubi, ittisali ya yi tafiya mara kyau, domin da muka irgo kun ga tafiya ce ta 10. To mu duba na gaba, shi tafiyan nawa yayi, tunda 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Shi ma dai tafiya ya yi tsaka-tsakiya. Kun ga har yanzu akwai ƙura a kan abin da ake nema. To shi yasa malaman ramli ba su tsaya a hukunci guda ɗaya ba. Idan ka gwada wannan hanyar, amma fa yawanci malamai in ka iya wannan hanya wallahi ba a baka kallon jahili a wannan al'amari. To sai ka koma haɗa gida, sai ka duba ka ga meye ƙasar za ta ce in ka haɗa gida. Misali sai nan wajen ka ga kai abin sai a hankali. To sai ka nemi hukuncin da za a ce haɗa gidan kaza da gidan kaza. In ka haɗa gidan nan da gidan nan, abin da ya baka sai ka yi hukunci da shi. To saboda haka irin wayannan abubuwa na karatun ramli, idan an tuntuɓe mu insha Allahu za a same su waɗanda za su sauƙaƙa maka karatu. Sai dai kawai 'yan uwa kuɗi ne ba sa son cirewa su siya abu. Ga wannan application ɗin na Sirril Maɗalu, shi kanshi wannan idan ka zuba ƙasarka kai tsaye zai baka hukunci. Kai tsaye ga hukuncinka nan ya baka. Ko me kake nema? Baka buƙatar wancan dogon karatun ittisali infisalin na saita komai. Saboda wannan littafin na Sheikh Hussein Bakar shine na linke shi na maida shi application. Idan ka duba nan za ka ga ga hanyoyin da aka bi aka cire karatun. Ana fahimta na? Wato aka ce hukuncin jama'a abin zai yi jinkiri da yawa kuma cimma buri babu tabbas. A tsaya sosai a yi tunani. Kun ga hukuncin da ya bayar. Kuma bari mu koma wajen duba karatu sai mu ga meye ne ita jama'a ɗin ta ce. Idan muka je tunda jama'a ita ne a can ƙarshe, ga ta nan. Kun ga abin zai yi jinkiri da yawa. Abin zai yi jinkiri da yawa kuma cimma buri babu tabbas. A tsaya a yi tunani sosai. To kowane tauraro ya baka akwai hukuncin shi a cikin wannan application ɗin kuma kai tsaye. Yanzu da za mu canja ummahatunmu, mu canja ƙasar, mu canja taurarin, mu haife. Ya canja mana yanzu kuma hukuncin Inkis ya bamu. Kun ga ga abin da Inkis yake faɗa. Saboda haka kowane tauraro akwai hukuncin shi. Kawai kana zuba ƙasarka in kai addu'o'inka ka zuba ƙasa, kuma hukuncin littafin gaskiya yana da kyau. Sannan bayan haka ga wannan application ɗin shi kuma na cire sadaka. A yayin da ka zuba ƙasarka, kawai ka zo ka rubuta tauraron da ka samu a nan. Misali ka samu tauraron biyu rahika, kawai ka taɓa nan. Ga sadaka, a yi sadaka da farin goro guda bakwai ko farin kaya ko farar alewa. Idan kuma ba ka son haka, ka siya wannan. Kawai shi ma ka zuba ummahatunka. Mu zuba ummahatunmu kawai. Sai mu taɓa haifewa. Afuwa da yake na seta masa talla. To, kun ga ya haife mana ƙasa. Kai tsaye ga hukuncinka nan ya baka. Sa'ili ka samu a cikin abubuwan da ka haɗa, a yi sadaka da fura da nono. Kawai an riga an haɗa maka.
Ka shiga kawai zai baka sadakar da za ka yi. Shi ma ga asalin karatukan da na yi ɗin domin abubuwan da aka ce a harhaɗa, a haɗa gidan kaza da kaza, kuma na haɗa aka samu karatun. Ga shi nan, ga hukuncin kausaji, rahika, rayya, bayara, haka ya je har kan jama'a. Saboda haka waɗannan application ne waɗanda za su sauƙaƙa wa ɗan 'yan uwa karatun shi na ramli. Ana fahimta na? Saboda haka wannan kuma bugun ƙasa na ɗaya, shi kuma karatuka ne na bidiyo. Shi ma mutanen da suke buƙatar siya sai su mun magana a 081 09988689. Karatuka ne na bidiyo wanda in kana buƙatar koyo, kai matakin farko ne, to a bidiyo za ka ringa ganin karatun kana haddacewa mataki mataki. Wannan ka san ya ma fi littafi, saboda littafi rubutu za ka ringa karanta, shi kuma wannan kana ganin duk abin da nake yi ina nuna maka tiryan tiryan, za ka ɗauki karatu da izinin Allah. To ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Idan yanzu ka fara kallon mu, sai ka yi subscribing ɗin bidiyon, ka yi subscribing ɗin channel ɗin domin samun karatun gobe idan mun ɗora insha Allahu. In kuma a wani waje ka gani, ka shiga YouTube ka yi searching ɗin Malamin Zaure, za ka ga wannan channel ɗin da irin wannan hoton. Ko kuma ka shiga TikTok shi ma ka yi searching ɗin Malamin Zaure, za ka gan shi da irin wannan hoton. Ƙwarai kuwa insha Allah. To ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Ko kuma a shiga browser a yi searching ɗin malaminzaure.com.ng, insha Allahu za a same ni.